Mummunar ambaliyar ruwa wadda ta biyo bayan ruwan sama kama da bakin ƙwarya da aka kwana aka wuni ana yi a sassan jihar Zamfara ta yi sanadiyar raba ɗaruruwan mutane da mahallansu tare da hallaka wasu mutanen a garin Gumi da wasu ƙauyukan da ke zagaye da garin. Cewar su al'ummomin yankin ba su taɓa ganin ambaliyar ruwa da ta yi masu ta'adi kamar irin ta wannan karon ba, domin kuwa ruwan saman sun mamaye gonaki da gidaje tare da hallaka wasu rayuka da ba kai ga tantance yawansu ba. Muhammadu Bello wani magidanci ne a garin na Gumi ya bayyana irin yadda lamarin ya faru.
Wallahi abubuwan da suka faruwa tun dai jiya aka ruwa hawaye wal sahiyar yau, sannan ruwan nan muna ganin ruwa ba mu taɓa ganin kala irin su ba, ana yi kamar da bakin ƙwarya. Sannan adadin gidajen da suka halaka sun yi ƙarfin gida 600 ko 700. Sannan an samu hasara ta gerarraki, duk inda ka sani muna da tandama, ruwan sun zo sun mallaki gero, kuma gero mu na ba. Nan kuma cikin gidajenmu inda muka kuri da shi abincin da wancan na dajin shi na muka kallo, kuma yau an wasa ya babu shi. Sannan muna cikin ƙalubale, ba mu san halin da za mu shiga ba, da yanzu haka akwai hadari gabas da makur da arewa.
Shi kuwa Masa'udu Lawali Birnin Magaji, wanda ɗa ne ga uban ƙasar ta gundumar Birnin Magaji da ke yankin na Gumi, ya ce yankin nasu na Birnin Magaji dabbobi da gonaki ne aka yi asarar su masu tarin yawa, domin kuwa ruwan sun mamaye gonakinsu.
A gaskiya mutane da dama sun jikkata, domin wasu wurare gaba ɗaya da dabbobinsu da iyalansu ma duka. Abin da nake son faɗa ma dai shi maganar rayuwa, dama sojin ɗin mun rasa mutum biyu, amma yanzu guda ne ya kare ga hannu, ya kare ga kafa, ba a ci ko guda gaskiya. Yanzu an dai babu ko yaro guda wanda ya rasu, amma dai sun ɗan jikita wasu, sun ɗan ji rauni da dama wasu wurare. Yanzu gaskiya ba da ake babu wanda ya rasu, wanda ake tunanin ya rasu ma su ma ne yayi, kuma yanzu an ƙoƙari an tafi rayuwar shi wurin likita, Allah ya taimaka ya dawo.
Honorable Aminu Nuhu Fadale shine kantoman karamar hukumar mulkin Gumi, wanda ya ce sun kaɗu matuƙa da faruwar lamarin, wanda ya ce tuni gwamnan jihar Dauda Lawal ya ba da umarnin a je a yi wa al'ummar jaje a kuma tantance irin hasarar da aka yi a sanadiyar ambaliyar ruwan.
Allah mai kowa mai komi ya kadarce mu da tashi da ambaliyar ruwa a ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, musamman a cikin garin Gumi da kuma wasu ƙauyuka na wannan ƙaramar hukuma ta Gumi kamar Gayari, Gamu, Ɗaki Takwas, Gwalli, Falale, Iyaka da dai sauran wurare a wannan ƙaramar hukuma, inda Allah ya kadarce mu da mayuwar ruwa da faɗuwar ginoni da ruhewar gonaki da dai sauran al'amura.
Ko an samu kiyasin adadin gidajen da suka ruguje?
To gaskiya a halin yanzu ba mu cewa ga iya kiyasin gidajen da suka ruguje.
A ɓangaren hukumar bada agajin gaugawa ta jihar Zamfara wato ZEMA kuwa, na samu jin ta bakin daraktan kula da afkuwar ibtila'i na hukumar, Hassan Usman Dauran, wanda ya ce lamarin sai wanda ya gani, domin kuwa nan take ba za a iya kesa yawan gidajen da suka ruguje ba, musamman a cikin garin na Gumi, da kuma gano adadin mutanen da suka rasu sakamakon yadda ake samun saɓanin lambar yawan mutanen.
Wanda na faru kam abun Allah da ya mai musu da abun ya yi yawa sosai wallahi. Babu inda babu wani gidan da bai faɗi ba, almost more than half an samu matsala sosai wallahi.
Wasu na cewa gida 600, suna cewa gida 700, ya kake kallon
Wallahi ya fi haka nan ya fi.
To ya batun hasarar rayuka?
To hasarar rayuka kuma wasu na cewa 10, wasu na cewa 9, ana daina ana yi saboda yanzu abubuwan masu suna faruwa.
Ya batun ya da su mutanen garin suka tarbe ku domin duba abin da shaye su?
To mutane kan gaskiya suna cikin fushi, suna cikin bacin rai sosai. Kowa ya ji wannan dole tausaya musu. Akwai matsala babba wallahi abin.
To ko akwai wani albashi gwamnati da za ku iya gaya ma al'umman yankin?
To yanzu ai mu ka gani yanzu muna filta ambassador Ahmed Bala Gusau, shi a executive secretary na hukumar bada agajin gaugawa, da in mun zo yanzu za mu faɗa mashi abin da ke faruwa, kuma zai gani albashi ya tura ga ita gwamnati.
Ya zuwa yanzu dai gwamnatin ta jihar Zamfara ta tura wata ga zuwa garin na Gumi domin jajanta al'ummar yankin da kuma tantance irin yawan hasarar da aka yi, nufin ɗaukar mataki kamar da shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Gumi ya bayyana. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrazzaq Bello Kaura, Muryar Amurka daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.